من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. A wannan shi ne darasinmu na uku a wannan littafin mai albarka Muwatta bin Malik. Za mu tashi a babun annahyu an salati bil hajirati. A wannan babu yana nuni cewa an yi hani ga yin sallah lokacin da ake tsananin zafin rana. Haddasani Yahya Maliki an Zaid bin Aslama an Ada'i bin Yasar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ya faɗa inna shiddatul harri, kaga tsananin zafin rana, min fayi jahannama, yana daga cikin yankin jahannama. Tsananin zafin rana yana daga cikin yankin jahannama. Fa idza ishtadda al-harru, idan tsananin zafin rana ya tsananta, fa yaburdu ani salati, ku sanya ya gabar yin sallah, ku bari ranar ta ɗanyi sanyi sai a tashi a yi sallah. In azahar ne a barta ta kai misali ana tsananin zafin rana ta kai misalin ƙarfe 3 haka, illa asar ne ta kai kamar 2 da 4:30, to an sanya ya kenan. Wa qala, ya faɗa, ishtakatin naru, wuta ta kai kuka, ila rabbiya, zuwa ubangijinta. Fa qala, ta faɗa, ya rabbi, ya ubangijina, akala bali ba'alan, shashi na na ce shashi. Fa azina laha, sai Allah mata izini, bi nafasaini, ta numfashi guda biyu. Allah ya wutan jahannama ta numfashi guda biyu, numfashi guda biyu fi kulli amin, a kowane shekara, nafasin shita'i, ke numfashi a lokacin da ake tsananin zafin rana, a fi lokacin da ake sanyi, wa nafasin fisaifi, ke numfashi kuma lokacin da ake tsananin zafin rana. To shine yasa kaga duk a shekara jahannama sai ta numfashi su biyu, ɗaya lokacin da ake ganin zafin rana, ɗaya lokacin da ake ganin sanyi. Wannan shine. Haddasani an Maliki an Abdullahi bin Yazida maula al-Aswad bin Sufyan an Abi Salmata bin Abdurrahman wa an Muhammad bin Abdurrahman bin Sauban an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya faɗa, idan ishtadda al-haru, idan zafin rana ya tsananta, fa abridu, ku sanya ya anin salati gaban sallah. Fa inna shiddatul hari, kaga tsananin zafin rana, min fayi jahannama, yana daga cikin yankin jahannama. Wa zakara, ya faɗa, annan nara, ita wuta, ishtakat, ta kai kuka, ila rabbiya, zuwa ubangijinta. Fa azina laha, sai mata izini, fi kulli ami, a kowane shekara, bi da fasaini, ta numfashi guda biyu, nafasin numfashi fishi ta a lokacin da ake sanyi, wannan fasin ta kuma numfashi fi saifi lokacin da ake tsananin zafin rana. Wannan kenan. Wa haddathani an Maliki an Abi Zinadi an al-A'raji an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sai ta gare shi, kala fada da shaddal haru, idan tsananin zafin rana tsananta, fa aburdu, ku sanya ya ani salati gaban sallah. Inna shiddatul harri, kaga tsananin zafin rana, min bai jahannama, ana cikin yankin jahannama. Ana so idan ana tsananin zafin rana a riƙa sanyayawa da sallar azhar da la'asar, idan wanto rana ta koma gefe, kamar yadda Allah ke bari wa qimu salata tarfayn nahari wazulfan min al-layl, a daina sallah tarfayn nahar lokacin rana gefe, azhar da la'asar kenan, misalin ƙarfe 3 zuwa 4:30. A wannan kenan. Annahayu, an yi hani, an dukulul masjidi, ga shiga masallaci, bi sumi, da warin tafannuwa, wata gaɗe telefoni, kuma an yi hani ga rufe baki ana sallah. Wannan kenan. Idan mutum ya ci tafannuwa to an so ya zauna. Sai sa Imam Malik a fiƙinsa, idan mutum ya ci tafarnuwa, ana ce ko da ranar Juma'a ne ya zauna a gida, an mashi afuwa, saboda kan warin ta cutar da mutane ko su da mala'iku. حدثني يا مالكي عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, من ذا الله بلا من شاء الله tabbata gare shi, kala ya faɗa, man akala, wanda ya ci, min hadhihi shajarati, daga wannan iyan ice, daga wannan ice, wala ya karu masajidana, kada kusanci masallatan yuzina, ya cutar da mu, biri sumi, da warin tafannuwa.
Wa haddathani an Maliki an Abdurrahman bin Mujabbari annahu kana, cewa shi ya zamo yara Salim bin Abdullahi, ya ga Salim bin Abdullahi idza ra'a al-insana, idan ya ga mutum yuka ifa yana rufe bakinsa ko yusalli yana a sallah, jazaba soba sai ya janye tufan an bi ga bakinsa jabazan janyewa shadidan mai tsanani, hatta yanzu abu an fiya sai ya ga ya cire wannan rigan ga bakinsa. Shi idan Salim ya ga mutum na sallah yana rufe fuskar bakinsa, to yakan janye mai tufan gabar jikinsa. Al'amalu aiki bil wudu'in a alwala. Haddasani Yahya an Maliki ana Amr bin Yahya al-Mazini ana abihi annahu qala, ya faɗa li Abdullahi bin Zaidi, ga Abdullahi bin Zaid bin Asim, wa huwa jadd bin Amri bin Yahya al-Mazini, wa kana ya zamo min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hal tastadiu, kana da iko an turini, ka nuna mini kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawallahu, yaya manzo Allah jira da aminci Allah tabbata gare shi ke alwala. Fa qala Abdullahi bin Zaid, Abdullahi bin Zaid ya faɗa bin Asim, na'am, ya ce ƙwarai. Fada a sai ya kira bi walu'in da ruwa, ya ce a zo mai da ruwa. Fa baraga sai ya zuba ruwan nan ala yadihi a bisa hannunsa. Faga sala yadihi, ya wanke hannunsa mara ta su biyu, ya wanke wannan su biyu, mara ta su biyu su biyu. Sun mata malmala, sannan ya kuskura baki, wasan shara ya tace ruwan nan salasa su uku. Sun magasala wajahu, sannan ya wanke fuskansa salasa su uku. Sun magasala da sai wa yadai sai wanke hannunsa mara ta su biyu, a mara ta su biyu, ilal mirfiqaini zuwa marafiqai. Sun ma masa rasu, sai ya shafi kansa biye dai da hannunsa. Fa qabala bihi ma, sai ya gaba da su, wa dabara yayi da baya da baya da su, da ya shafi kan nashi ta haka, sannan kuma sai ya dawo da kan nasa bi muqaddimi rasihi a magabacin kansa. Sun mazabu bihi ma, sannan sai ya tafiyar da kafa hannu wannan nasa ila kafahu zuwa kiyarsa. Sun mardahu ma, sannan sai ya dawo da su hatta raja, har ya dawo ilal makarin da zai ba da min zuwa bugiran da ya fara wannan wankewa, da ya fara ta nan wajen ya tafi sai ya dawo da shi ta nan wajen. A wannan kenan. Hatta raja ilal makani, har ya koma ga gidan allazi ba da aminu, sun maraga tare jilaihi, sai wanke kafafuwan shi. Wa haddathani an Maliki an Abi Zinadi an al-Araji an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah kala ya faɗa, idza tawalla ahadukum, idan idza tawalla ahadukum, idan ɗayan ku zai alwala, fal yaj'al, ya sanya fi anfihi a hancin sama a ruwa, sun mali ya sannan ya tace. Wa manista jamara, wanda zai tace ruwa, fal yutir ya wuturi. Wa haddathani an Maliki an Ibn Shahabi an Abi Idrisa al-Khawlani an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah kala ya faɗa, man tawalla, wanda ya alwala, falyastin ya tace ruwa. Wa manista jimara, wanda zai tace ruwa, fal yutir yayi uku. Idan mutum zai isi jimari inda dutse ne za ka goge sa kai da dutse guda uku, in kuma fyacewa za ka shi ma kan su uku. Kala Yahya, Yahya faɗa, samitu Malikan, na ji Imam Malik ya kuli yana faɗa fi rajuli, ga mutum ya tamarmaru da ya kuskura baki wacce shi ya face min karfatin wa'idatin daga kamfata da ya ce inna wula ba su bizalika, babu laifi da haka. Wa da sani an Maliki annahu, cewa shi balagahu, labari ya isan masa, anna Abdurrahman bin Abi Bakar, shi Abdullahi bin Abi Bakar kar da kala ya je ala Aisha ta amsa Aisha, ya shiga wurin Aisha zaujin Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mata Annabi, yawma mata Sa'ad bin Abi Waqas, ranan da Sa'ad bin Abi Waqas ya mutu. Fada a sai ya kira bin waliyin a zo mai da ruwa. Fa qala lahu Aisha, sai Aisha ta ce mishi, ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman, albigil wudu'a, ka kyautata alwala, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na ji manzo Allah ya da aminci Allah ya tabbata gare shi, ya kule yana fada, wailul lil aqab, a azaba ta tabbata ga diddige, minan narin wuta. Ma'ana inda ake alwala ruwa bai tafe shi ba, to nan ne zai fara ci. So da haka ana so mutum zai alwala ya kyautata alwallansa, ya kyautata ko ina, saboda ita diddige tana fara wuta na fara cin inda ruwa zai samu ruwa alwala. Sai sa Aisha ta ce mishi ta ji manzo Allah ya kule na faɗi, wailul lil aqab, azaba ya tabbata diddige na wuta. Wa da sai Maliki an Yahya bin Muhammad bin Dahlai an Usman bin Abdurrahman anna abahu, baban shi Haddasahu, ya zantar da shi, annahu cewa ya sami'a Umar bin Al-Khattab, ya ji Umar bin Khattab ya tawallafu yana alwala lima'in da ruwa lima ta izarihi, ga ƙarƙashin gefen gyaftarsa. Qala Yahya, Yahya ya faɗa su da Maliku, an tambayi Maliku an rajulin, ga mutum ta walla a diya alwala, fanasiya, sai ya manta, faka sala wajahu, ya wanke fuskarsa, qabla an yata malmala, kafin kuskursa baki, au gasala zira'i, ko kai wanke zira'in hannunsa, qabla an ya gasala wajhihi, kafin ya wanke fuskarsa. Faqala Imam Malik ya faɗa, amma allazi gasala wajahu, wanda wanke fuskan shi, qabla an yata malmala, kafin ya kuskura baki, fal yata malmal, ya kuskura baki, wala ya'id, ba zai sake gasala wajihi, wanke fuskansa ba, tunda ya riga ya wuce wanke fuska. To idan ya zo ya kuskura baki shikenan, ba zai yi bina'i daga inda yake ba, sai ya ci gaba daga can inda ya tsaya. Hatta ya kuna wa amma allazi gasala zira'ihi, amma mutumin da ya wanke zira'insa qabla wajihi, kafin fuskansa, fale gasir wajahu, ya wanke fuskansa, sun mali'id, sannan ya sake gasala zira'i, ya wanke zira'in nasa, saboda abin da ya bari a nan farilla ne, wancan kuma kuskuren baki sunna ne. Sai yasa dan ya bashi ba zai dawo ba baya saboda shi. Shi kuma wannan farilla ne, idan ya bashi dole zai dawo baya bina'i daga inda ya sake. Hatta ya kuna gasuluhuma, har sai wankewansu ya zamo ba da wajihi, bayan fuskansa, idza kana zalika, idan haka ya zama fi makanihi, a bugiran da yake ne, a bugiran da ya manta ya bar fuska ko a'a ya bar wanki hannu, aw bi halarta zalika, ko yana a wajen. Qala Yahya, Yahya ya faɗa, wasu ila Maliku, an tambaye Maliku an rajulin, ga mutum da sai da ya manta an yata malmila, ya kuskura baki, aw yastanshira, ko ya manta ya fiyace, hatta sallah, har yi sallah. Qala Imam Malik ya faɗa, laysa alaihi, bai zama a gare shi ba, an yi salatuhu, ya sake sallarsa. Wali malmil, to tunda ya riga ya yi sallah sai ya tuna bai kuskura baki ba, ko bai shishaka ruwa ba, bai sha bai tace ruwa ba, to ya kuskura bakin kuma ya face, saboda mai ma ya Kabiru abin da sallolin da su zo nan gaba, in kana yuridu an yi sallah, in yana nufin yana so ya sake sallah, zai sake wata sallah kamar kenan da wannan alwala. Saboda haka a nan wannan hadisi haka ya tsaya nan. Wannan kenan. Wulu'un na'im idza qama ila salati, alwallan mai bacci idan ya miƙe ila salati, zuwa sallah. Mutum ne ya yi alwala, gashi ya tashi daga bacci zai sallah, to yanayin yadda alwallan shi take. حدثني يحيى مالكي عن ابي زنادي عن الأعرج عن ابي هريره سوق ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا فدا zai sai kaza hadukum, idan ɗayan ku ya tashi min naumihi, daga baccinsa, fal ya gasile da hu, idan mutum ya tashi daga baccinsa to ya wanke hannunsa, qabla an yurkila fi walu'ihi, kafin ya shigar da hannun nasa a cikin ruwansa. Fa in ahadukum, kaga ɗayan ku, la yadri, ai bai san aina ba ta ne da ku, ina hannun shi ta kwana ba, saboda haka ya wanke hannun su kafin ya sa hannunsa a cikin ruwa. Wa da sani an Maliki an Zaid bin Aslama anna Umar bin al-Khattab qala fada idza nama ahadukum, idan ɗayan ku yayi bacci mun da ji an ya kwanta, fal yatawallahi alwala. Wa da sani an Maliki an Zaid bin Aslama anna tafsir hadhihi al-ayati, ya ce kaga fasarar wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yace fasarar wannan aya take cewa ya kuɗa nufin imani, idan kuka miƙe za ku yi sallah, ku wanke fuskokinku da hannuwanku zuwa idan sawu, ku yi shafa a kawunanku da kafafunku zuwa idan sawu. To anna zalika, ya ce wannan idza qumtum ila al-malaji yana nufin idan ku tashi daga bacci kenan, ya'ani abin da yake nufi annamun bacci. Kala ya fada, kala Maliku, Maliku ya fada, al'amari dai inda na a nan wurin a Madina, annahu cewa shi la ya tawallahu, ba zai alwala ba, mutum ba zai sake alwala ba, min ru'abin, saboda habo da yi, wala min damin, ko saboda jini da ya zuba jikin shi, wala min qayyan, ko miki yasilu da yake kwarara min aljasadin, daga jikin shi. Wala tawallahu, ya ce ba zai alwala ba illa min hadisin, sai ko saboda hadisi ya kuruji da ya fita min zakarin, daga zakarinsa, au duburin, ko duburansa. Nan dan mutum jini ya fita a jikinsa ko haƙo, ko yana da ƙazuwa yana ta fitar da ruwa, ko ƙurji yana fitar da miki, yana fitar da ruwan gyambo, ya ce to zai sake alwala ba, sai dai inda ya hadisi ne abin da ya fito daga zakarinsa kamar fitsari ko maziyi ko mani, au duburin, ko ya fita duburinsa kamar bayan gida ko rihi.
Au nomi ko inda ya bacci wadda sani, to baccin kuma ya kasu inda ya zama to baccin mai nauyi ne, bai jin wanda ke shiga wajen shi bai.